Malamai da ainihin sauran ƙungiyoyi na masu buƙata na musamman da muka zo yau wannan shan ruwa karo na ƙarshe a cikin wannan shekara. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita mana. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi duk ibadar da muka. Kamar yadda kuka gani, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ta karrama ni da wannan lamba ta girma. An kawo min takarda kwana 3 suka wuce cewa za a bani wannan karramawa, amma sai ni tunani cewa to kai ya zama kuma kan mutum karamar riya, so a dakata. Sai aka ba da shawara cewa ba haka bane, a lokaci ne, saboda haka akwai buƙata hakan ta faru. So yau sun zo su bani wannan karramawa. A matsayina ina abokin su kahin yau, kahin in zama gwamna ina sakataren jam'iyya muna tare, ina ciyama na jam'iyya muna tare, ina ɗan majalisar wakilai muna tare, ina gwamna karo na farko muna tare, ina gwamna karo na biyu muna tare, ina shugaban ƙungiyar gwamnoni muna tare, a yau muna tare da su. Kuma ni ma ina alfahari zama na tare da su. Kuma ina Allah ya yarda, duk inda ni waye gani kaina ba zan manta da gudunmawar da suka bani ba. Kuma ni ma zan iya kai na ganin cewa wannan ainihin ƙungiya ta su ta 'ya'yan jaridu na ƙasa ta ci gaba insha Allah. Kamar yadda na ce, wannan shine tsari karo na ƙarshe na wannan ƙungiyoyi na wannan shekara. Fatan Allah Maɗaukin Sarki ya nuna mana shekara mai zuwa. Sannan kamar yadda na ce kuma, ƙungiyar jama'a daban-daban da suka zo, kowa ya kashe kunnuwa ya ji me zan ce akan sha'anin siyasa. So babu ko shakka, ba sai mun faɗa a ha'ince mu a cikin jam'iyyar da muka haifa, muka kawo ta bisa ga doron ƙasa, kuma Allah ya raya ta kuma ta zama ɗiya. To a bisa ga rashin adalcin da aka yi mana, kowa na sauran mu zamu yi. Saboda haka na ba da haƙuri a jira mu, muna taruka Abuja daban-daban bayan sallar nan. In Allah yarda, bayan taron mu na Abuja za mu zo nan Zamfara mu tabbatar da matsayin da za mu ɗauka na siyasa in Allah. Sannan kuma ina so in jawo hankalin masu siyasa cewa siyasa jama'a ne, ba mulkin soja ba ne. Da mulkin soja da yanzu an busa mana bigala, don duk abin da ya kamata a bisa mana bigala ya yi an wuce wuri. To amma an daina yayin bigala yanzu saboda ba tsohon yayi ne, amma tsari ne ake bi na jama'a su zaɓi abin da suke so. Su ko jama'a su ne suke zaɓi abin da suka so. Saboda haka duk wanda ke godoro ko kwanto cewa akwai wanda ke iya naɗa shi, to ya bata lokacinsa. Shi ne na ce tambayi mai girma shugaban ƙasa yadda aka yi zan shugaban ƙasa a yau. Jama'a ne suka yadda suka yi duk abin da suka yi zan shugaban ƙasa. Kuma babban misali nasa shine cewa akwai shugaban ƙasar da ke son koma karo na biyu, amma Allah bai ba shi damar, jama'a sun ƙwace damar da izinin Ubangiji suka danka Muhammadu Buhari. Saboda haka yin wannan aiki ba wani abu ne wurin Ubangiji. Saboda haka duk wanda ke tunanin ni ina da gwamnati, to mu muna da Allah. Assalamu alaikum.